Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan tashar ta mai albarka. Mai sauraron mu, tabbas a cikin wannan shiri namu ne za mu tattauna dangane da batutuwa da suka shafi labaran wasannin ƙwallon ƙafa. Tabbas mai sauraron mu, ta fannin ƙungiyoyi za mu tattauna daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, Arsenal, Liverpool, Chelsea. Ta ɓangaren Premier League tabbas akwai batutuwa dangane da wannan al'amari. Idan muka yi waiwaye dangane da ƙasar Sifaniya, musamman sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da Real Madrid, akwai batutuwa. Bayan tabbas mai sauraron mu, za mu tattauna dangane da sharhi akan wasan da ya gabata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis. Wasan da aka kara, tabbas wannan wasa fa akwai batutuwa da za mu yi sharhi a kansa. Bayan tabbas mai sauraron mu, a cikin wannan shiri namu ne akwai sharhi dangane da wasan da ya gabata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham. Abin da muke so da ku kawai mai sauraron mu shine ku biyo mu cikin wannan shiri namu ne gadan-gadan domin jin ƙarashin wannan labarai namu da wasu labaran ma da suka jibinci haka ƙwallon ƙafa. Amma kafin nan mai sauraron mu, abin da muke so da ku shine ku daure ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin kasancewar kan mutum na farko da zai tsinka shirin mu da zarar mun ɗora ba tare da ɓata lokaci ba. In kuma ka jima wannan tasha mai sauraron mu, muna fatan za ka yi mana like, ka yi mana comment domin ƙarfafa mana gwiwa ci gaba da kawo muku labarai babu ƙaƙƙauta. Bayan nan mai sauraron mu, muna so mu yi amfani da wannan dama domin mu sanar da ku cewa wannan tasha tamu ta tanadar muku da manhajar page a Facebook, bi ma'ana Facebook page. Tabbas mai sauraron mu, wannan page in kuka shige shi za ku yi like, ku yi following, ma'ana cikin wannan page ɗin za ku samu labaran wasanni a rubuce wanda za ku rinƙa karanta. Akwai ƙananan ƙananan videos wanda muka tanadar muku domin ganin labarai a taƙaice. Muna fatan za ku ba mu haɗin kai, ku yi searching a Facebook, ku sa The Real Amin, ko kuma ku duba cikin comment section mun yi pin ɗinsa, ku danna ku shiga ku yi following ɗinmu. Mun gode, ku kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe.
To mai sauraron mu, bari wannan shirin namu ya waiwaya zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, wanda zamu iya cewa tabbas wannan batu fa da shi zamu fara. Rahotanni sun bayyana cewa yarjejeniya ta ƙare tsakanin ƙungiyar da kuma ƙungiyar Crystal Palace akan yarjejeniya aron ɗan wasa. Inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta ara ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace ɗan wasanta mai ma'ana Trevoh Chalobah. Ta tabbata yanzu dai deal ya ƙare, ɗan wasan kamar yadda yarjejeniya ta fitar. Tabbas a yanzu haka ɗan wasan ya dawo sansaninsa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, wanda tabbas za a ci gaba daga inda aka tsaya. Inda wannan ɗan wasa tabbas ya shafe wata 6 ba tare da zama ƙungiyar ƙwallon ƙafa Chelsea ba, inda ya ƙarar da wannan watanni a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal
To mai sauraron mu, ta sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za mu iya cewa fa abubuwa kan kama suke.
Ta tabbata cewa a yanzu haka fa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli tana nan ta matsa lamba domin ganin cewa ta mallaki matashin ɗan wasanta, mai ma'ana ɗan wasa Garnacho. A yanzu haka dai za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, idan ba za ku manta ba a kwanakin baya, tabbas wannan ɗan wasa yana ɗaya daga cikin 'yan wasan da Ruben Amorim ya sa su a jadawalin 'yan wasan da zai sallama. Wanda ta tabbata cewa a yanzu haka bayan barin Kvaratskhelia ƙungiyar ta Napoli, to a yanzu haka fa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli tana nan ta sa ido domin ganin cewa ta mallaki wannan ɗan wasa. To a inda fa ake tunanin fa hakan fa zai iya kawo turka-turka. Dalili kuwa shine ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tana neman euro miliyan 70 domin ganin cewa ta mallaki wannan ɗan wasa Garnacho. To ba mu san dai za ta kaya ba. Shin kuna ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli za ta iya zara zunzurutun kuɗaɗe domin ganin cewa ta mallaki wannan ɗan wasa? Amma tabbas mai sauraron mu, wataƙila ta wani fannin fa za mu iya cewa ba lalle hakan ta yiwu ba. Dalili kuwa shine idan ba za mu manta ba, ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ta yi ciniki da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, anda ta sallama mata ɗan wasa Kvaratskhelia, wanda ta karɓi euro miliyan 70 daga hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. To alamu suna nuna fa kamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ita ma fa tana son yin kasuwanci ne. To ta sai da ɗan wasa 70 kuma ta zo ta siya 70 again. Wataƙila ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ta ɗan sake dai tuntuɓa ƙungiyar ta Manchester domin ragin wannan lissafi.
To mai sauran mu, daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, a nan fannin kuma za ku ji cewa tabbas alamu sun nuna fa kamar dama babba ta zo wannan ƙungiya. Dalili kuwa shine ɗazu-ɗazu da muka samu rahoto daga babban majiya akan batun cewa shugabannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford suna nan sun bayyana cewa tabbas ɗan wasa Bryan Mbeumo za su sai da shi a wannan wata na Januwari. Idan ba za mu manta ba, tabbas muna nan muna kawo muku batu dangane da batu akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na buƙatar wannan ɗan wasa Bryan Mbeumo, wanda yanzu haka za mu iya cewa babbar dama ce ta zo wannan ƙungiya. So, amma fa za mu iya cewa fa akwai wasu batutuwa a ƙasa, inda ita kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford tana nan ta sanya kuɗi euro miliyan 50.
Ga duk ƙungiyar da take son mallakar wannan ɗan wasa. To, wataƙila fa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba. A inda wasu rahotanni suke bayyana cewa har yanzu fa ƙungiyar tana nan tana tunanin wai shin wani ɗan wasa ya kamata siya. Mikel Arteta ya bayyana cewa tabbas mu kanmu mun san muna son mu siyayya, kuma tabbas muna da ideyar ɗan wasan da za mu siya. To, ba mu san dai wani lissafi Arteta yake ba, wai shin wani ɗan wasa kuke tunanin zai siya a wannan ƙadami? Da cewa har yanzu magana ɗan wasa Gyökeres daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon fa har yanzu tana nan. A inda Arteta yana nan fa shi ya ƙwallafa rai domin ganin cewa ya mallaki wannan ɗan wasa Gyökeres. To, magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, wai shin wani fata kuke wannan ƙungiya taku, ko wani hasashe kuke mata domin ganin cewa ta sai ɗan wasa? Wani hasashe kuke domin ɗan wasan da za a siya? A ɓangaren sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, mai sauraron mu, rahotanni sun bayyana cewa tabbas Pep Guardiola yana nan fa ya kusa kammala lissafinsa na ƙarshe. Bi ma'ana ɗan wasa Omar Marmoush, wanda rahoto ya bayyana tabbas wannan ɗan wasa fa in dai Guardiola ya siye shi, alamu sun nuna fa kamar an wuce gun, duba da yanayin ƙoƙarin da ya a wannan shekara. Ku duba ku gani, tabbas Umar Marmoush ya kasance ɗan wasa ne mai hazaƙa. To, shin kuna ganin Premier za ta karɓe shi? Shin kuna ganin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City za ta karɓe shi? Tabbas za mu iya cewa fa a yanzu haka Euro miliyan 80 ce ta rage wa Pep Guardiola domin ceto kansa daga cikin wannan lissafi. Jimillar Euro miliyan 170 a inda yake neman wayannan 'yan wasa. A yanzu dai haka ya samu guda biyu, Abdulkadir Khusanov da kuma Victor Reis. Mai sauran mu, kafin mu tattauna dangane da sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Barcelona, bari mu yi sharhi dangane da wasan da ya gabata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da Real Betis da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da Tottenham. To mai sauran mu, alamu sun nuna fa wataƙila mai horarwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal fa lissafinsa ya dawo daidai. Abin da ake tunanin ya fara ya fara. Tabbas za mu iya cewa a kwanakin baya fa Arteta fa alamu sun nuna lissafi sun kusa yaye masa. Dalili kuwa shine idan muka yi duba da la'akari ga wannan wasan da ya gabata ko da kuma wasan da ya gabata a baya, tabbas za mu iya cewa fa an samu babban canji. Duba da yanayin fatan ɗin da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal suke buƙata, tabbas fa yayi musu. A inda ya zubin bayansa daidai da yanayin yadda ake buƙata. Tun ba Saliba, Gabriel, tabbas haka magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal suke son hakan ta kasance. Tabbas muradinsu na son sa ɗan wasa Thomas Partey a lamba 4 da kuma sa Rice da Odegaard, hakan ta faru. Da tabbas za mu iya cewa a cikin wannan squad ɗin sama ce ta samu naƙasu dalilin samun raunukan 'yan wasanta. Na san cewa tabbas da a ce kowa lafiya lau yake, to tabbas jadawalin saman ba hakan zai kasance ba. Tabbas wannan wasa za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal fa ta yi ƙoƙari matuƙa gaya. Duba da yanayin da ta buga wasa, wasa ya yi mata kyau. Duba da yanayin statistic ɗin wasan, ta tabbata cewa fa tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta yi ƙoƙari, duba da yanayin ma tana ma da injury. To mai sauraron mu, idan muka duba zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona fa ba a magana. Dalili kuwa shine yanzu fa Barcelona fa sai dai a zira mata ido. Wasa guda biyu da ta a jere ta samu nasarar zira ƙwallo guda 10. Tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a wannan shekara fa tana iya bakin ƙoƙarinta. A wasan da aka gwabza tsakanin ƙungiyar da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis a kokawar fitowa zagaye na kwata final, ta tabbata cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis da ci 5-1. Inda ɗan wasa Gavi shi ya fara buɗe taro da addu'a a inda ya samu nasarar zira ƙwallonsa. Biyo bayan sauran ƙwallaye kamar su ɗan wasa Kounde, Ferran Torres, Raphinha. Daga ƙarshe ɗan wasa Lamine Yamal ya samu nasarar zira ƙwallonsa a minti na 75. Wanda ta tabbata cewa wannan ɗan wasa matashin yaro Lamine Yamal shine ya samu nasarar cin kyautar Man of the Match a wannan wasan da aka gabatar. Wanda ta tabbata cewa yanzu a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta tsira, ta fito sansanin kwata final. Wanda za mu iya cewa idan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta fito, to tabbas fa alamu sun nuna za a iya gwabza El Clasico zagaye na uku. Shin menene hasashen ku dangane da El Clasico ta gaba? Shin kuna ganin Barcelona za ta iya lallasa Real Madrid karo na uku, ko kuma Real Madrid ba za ta yarda da wannan batu
Inda bayan tashi daga wannan wasan, shugaban tawagar ƙungiyar ta Barcelona ya bayyana cewa tabbas
'yan wasan fa suna abin a zo a gani, suna ƙoƙari, dole a yaba musu. Dan wasa Gavi, a inda manema labarai suke tambayar sa washin da ɗan wasa Lionel Messi da kuma Lamine Yamal, shin wane ne fi? A inda ɗan wasa Gavi yake cewa wannan tambayar fa ba ta da amfani. Haɗa ɗan wasa Lionel Messi da Lamine Yamal abu ne da bai dace ba, kamar yadda ba za a haɗa ɗan wasa Iniesta da Gavi da wani ɗan wasan ba. Furcin Gavi kenan, in ji Fabrizio Romano.
To mai sauraron mu, idan muka duba zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, za mu iya cewa ma fa ta wannan fanni ma fa akwai batutuwa. A ta nan ɓangaren, mai sauraro, a yanzu haka za ku ji cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid akwai fa babban labari yana tunkaro ta. Rahotanni sun bayyana daga ɗan jarida Fabrizio Romano, inda shi ma ya samo labarin daga jaridar Marca, kamar yadda lissafi ya bayyana. Ta tabbata cewa ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, ma'ana ɗan wasa Alphonso Davies, akwai yiwuwar ya kusa cewa na'am ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Kamar yadda rahoton ya bayyana, yanzu ƙiris ne tsakaninsa da cewa yes, zai zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wanda tabbacin hakan yake nuna cewa nan ba da jimawa ba a kowane lokaci za ku iya ganin ɗan wasa Alphonso Davies a cikin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. A nan fannin kuma za ku ji cewa an tambayi Carlo Ancelotti dangane da batutuwan da mutane suke cewa yanzu fa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid fa wai shin me ke faruwa da ita ne, wai ko shin ba za ta iya ba ne? A inda Carlo Ancelotti ya bayyana cewa tabbas wannan zance da ake faɗi fa ba gaskiya ba ne. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana nan akan bakarta na lashe Champions League. Kamar yadda ya bayyana, idan ba za mu manta ba a kwanakin ba, tabbas Carlo Ancelotti ya bayyana cewa za a je final din Champions League da Real Madrid. Bi ma'ana an je final din Champions League da Real Madrid, kowa ya san dai wace ce Real Madrid a ɓangaren Champions League. Tabbas wannan labari ya kasance sahihi ne a kwanakin baya Fabrizio Romano ya bayyana shi bayan lokacin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta yi rashin nasara a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, a inda Carlo Ancelotti wannan batu. To magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wai shin menene hasashen ku dangane da wannan lissafi na Carlo Ancelotti? To mai sauraron mu, da haka za mu ja labulen shirinmu na yau. Muna fatan idan wannan shine farkon zuwa kan tasha, zaka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna ƙarar sauti domin kasancewa ka mutum na farko da tsinka shirinmu da zarar mun ɗora ba tare da ɓata lokaci ba.